الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وعظيمنا وشفيعنا محمدا صلى الله عليه وسلم خير خلق الله وأفضلهم بالجميع على الإطلاق. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi 15 ne ko? 15 ga watan 9, 2024. Ci gaba da karatun littafin Imamu Darul Hijrati, Imamu Malik ibn Anas al-Asbahi, a cikin Kitabul Buyu'i, babu ma yunha anhu min al-musawamati wal mubaya'a. Bayan shi kan Muwaɗɗa ya samu tsaiko ko bai kai sati 2 ba ma ba mu taɓa shi ba? Ya kai. To alhamdulillah, yau da ikon Allah mun sake kuma dawowa bayan hutu na tsawon sati 2 ba mu taɓa shi ba. Babin abin da ake hanawa na tayawa wajen tayi da kuma sayar ma juna kaya. Babin yana dab da ƙarewa ne. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله قال: لا يبيع بعضكم على بيع بعض. Malik ya ce, Imam Nafi' ya ce, Abdullahi dan Umar ya gaya musu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ɗayanku ya yi ciniki kan cinikin ɗaya. Kar ka zo ka samu wani yana ciniki baka bari sun gama ba, kai kuma ka ƙara kuɗi don ka ƙwace mishi shi mai sayan. Wannan an hana, wato haramun ne. In kana so sai ka haƙura ka laɓe in ya gama, ko kuma in ya gama shi ka bashi riba, haka kasuwa ta gada. Kana son kayan, shi kuma ya saya don ya sayar. To ka bari in ya gama ka bashi lada, ka bashi riba, magana ya ƙare. Wato saboda kar ka zo ka yi magana ta ido ko ta kunne, ka san suna da wani yare ma wai. Wani ya gaya min wai akwai shayi. In ka zo ka gaya ka faɗi haka kawai, akwai shayi fa. Wani ma ya ce wai har da madara. Eh? Aka yi a gidan rediyo ba? Haka ne. Wai akwai shayi har da madara wai. O, daga ya ji haka shi kuma ya gane. Wannan shi ake ce masa annajish. Ɗaya daga cikin nau'in najish ne. Haka kuma neman aure. Sai dai neman aure yana da bambanci akan kasuwa. Neman aure sai idza rakana wa taqaraba ne. Kowa ya karkata zuwa ga juna. Iyaye sun sani, an zo an nemi izininsu. Miji ya zo ya daidaita da mata, suna dab da su daura aure. Kai kuma ka shigo wuf, ka shigo ga kuɗi. Kenan sai a bar wayancan zancen duka ya dawo. Wannan bai halatta ba. Amma kowa ya zo nema, ko kayan ma wannan ya zo ya taya wannan, in dai tayawa ne ai ba wani abu. Hadisi zai zo nan gaba, in da babu tayi a cikin kasuwanci, to da an nemi ƙwace. حدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله قال: لا تلقوا الركبان للبيع. Kar ku fito ku je gun masu yin kaya, Ku tare su daga daji. Kamar wani 'yar kasuwar da ake yi nan ta Sangeren nan. Ya kamata duka a tada ita 'yar kasuwar nan. To, tare ba musulunci ba ne. Tare ba musulunci ba ne. Ka san tare? Ah? Daga Sokoto ne. Tare ba musulunci ba ne. Son rai ne. Ƙwace ne. Kar ku taro su, Manzo Allah ya ce, la talaqaw rukbana lil bay'. Wala yabi' ba'dukum ala bay' ba'd. Kar ɗayan ku ya shiga ciniki tun ba gama ba. Abin da zai faru in an shiga, at-tanajus zai faru. Sai ya ce manzo Allah ya ce to wala tanajashu. Menene at-tanajushu? At-tanajushu shine zubawa kaya farashin da shi wanda ya sa farashin ya san tabbas ba zai saye shi aka saboda ya yi tsada. Daga nan ya cuci mutum biyu. Abun kuma ƙarshe zai ƙare kan wanda ya kawo kayan. Shi kuma wawa bai sani ba. Ya ɗauka shakan shi ne farashin kayansa, bai sani ba an cuce shi. Saniya ce za a kawo ta ta 200,000, sai wani ya zo ya taya ta 300,000. Bai sawa mai saniya nan kuɗi ba. Ya san zuba kuɗi ya yi, farashin saniya nan ba zai kai haka ba. Sai ga mai dabba yana tsaye da dabba daga safe har yamma. Duk wanda zai ce ga yadda aka taya, wato ma ƙari ma yake nema. Alhali ya kamata a zabge kuɗin ne don a mai da ita 200 ne. To yanzu su kuma masu dabbobin da masu kayakin su ma sun gano wani hikima na wanda ya fi wannan mamuni. Su din sai su yi farashin kansu daga gida, kuma ya ce wani ne ya yi. Kana yana kawowa sai ce ma an taya kaza, alhali haka yake so. Wato duk bugan da za a yi dai a dawo nan. Kun fahimta? Cewa haka ya hana nan gaskiya ne? Ƙarya ne. Saboda haka ƙarya kuma in ta shiga cikin harkan kasuwa, albarka ne take fita. Wala yabi' hadirun lil badi, hadirun li badin. Wala yabi' hadirun li badin. Kada a bari 'yan birni su ga cikin harkan kasuwancin 'yan ƙauye. Ɗan ƙauye ba abin da ya sani. Ɗan birni yana da wayo. Kayan da yake da farashi mai tsada zai iya taran ɗan ƙauye ya bugi hancinsa ya karɓa. In ya gamsu da ita to ya riƙe kayansa. Wannan shi ɗayan zaɓi biyu da yake da shi. Wa in sakhidaha raddaha wa sa'an min tamri. Idan ku ya riga ya tatsi nononta kuma ya gano cewa an mai yaudara, shi kuma bai gamsu da irin wannan yaudarar da aka masa ba, to ya mai da ita da dibino, mudun dibino a madadin nonon da ya tatsa. Ku duba shari'a dan Allah. Na'am? To sai dai wannan shine zahirin masabar Malikiya. Wasu malamai ba haka suka tafi kan wannan matsalar ba. Cewa radda wa sa'a min tamrin, suka ce a'a, ka dai mai da ita, ba wani dibino da zaka ba su. Ai wannan yaudara ce ai. Kuma sadda ka saya ba ka biya ba, da ka biya kam nonon bai halatta gare ka ba, da ka so ta dabbar za ka riƙe ta kam, akwai wanda za ka biyan nonon da ka sha ne? To ka sai kaya ka biya, yaushe kuma za a ce don za ka mai da ita sai ka ɗauko mudun dibino ka mai da madadin nonon da ka tatsa a cikinta? Amma Malikiya suka ce a raddaha wa sa'an min tamri. Malikiya ce ta faɗa? Ai hadisi muka karanta. Kun fahimta? To wasu suka ce a wa sa'an min tamrin nan ai idraji ne, ai lafazin ƙararre ne, an ƙara shi ba akwai inda akwai lafazin, akwai hadisin, amma babu wa sa'an min tamrin. Ko ba gane ba?
To. Ga abin da suka ce wa zahirin kama huwa ma huwa kama qala Malikun inma khassa tamra li'annahu ghaliba aish ahli al-madinati. Abin da sa Maliku ya ce hadisi ya kawo maganan tamru saboda shine mafi rinjayen abincin mutan Madina. Faka zalika kullu baladin, wato kenan in nan garin ne sai bai daidai da mudu shinkafa ko? Domin shine galibul kuti nan. Ya mai da ita da mudu shinkafa ko masara ko gero in ka koma arewaci, ko dawa in ka koma gabaci. Yanzu ko kun yadda ne ku mayar? Na? Ko gane ma mai makaranta ba ne? Na? Yawa da wannan shi ne zahirin masabar Malikiya. Wasu kuma suka ce lafazin wasa min tamri ma mansukhi ne. Wasu suka ce a ziyada ce dai, saboda inda aka samu wata riwaya babu ita. To, qala Malikun, wannan akwai ja'in ja sosai akan mazahib, cikin mazahib kan wannan mas'ala, cewa ka sai dabba amma yaudara cikin ta ko? To misali kaka kuma ka sai mota, ai dabba ita ce ba, mota kuma me za a ma? Ai sabon fenti ko? A mata wanka mai shiny, a saba mata mai. Ba kuma sai da lemu an hana shafa wa lemu mai. Wannan garar ne. Ya sai da shi yadda Allah ya kawo shi, ba hana ya wanke shi ba, amma shafa mai mai. Ai ko kun san akwai man da ake zuba masa ko? Daga nesa kana kallon shi yana haka.
Bawon da suke amfani da shi.
Na?
Bawon suke amfani da shi.
Wasu maɓɓan wannan dan Mamman.
Bawon suka Wanda suka mutu akwai mai a cikin su sai su shafa.
Sai sa ruwa cikin ruwa? To abun tambaya shine, man nan ka kawai yake fita ko sai an matsa shi? To matsa shi shine matsala. An matsa shi ne don ya kawo wannan din hasken da shi ma kuma sai an matsa sannan yake fitowa. Shari'a ita na da ta fi ka nazari sosai. Da misali haka kawai bawon yake fitar da wannan abun, in an sa shi a ruwa kawai he ya mamaye ruwa, wa zai ce sai an raba su? Ai duk abin da ya zama ba zai rabu ba, shari'a barin sa yake yi. Amma ana abun bawon nan sai ka matsa shi sannan yake fitowa. Wa ya ce ka matso shi? Suna fasawa fa. Ta ina ga Alaji da bai sai da lemo ba ne shi yasa. Kai ka taɓa sai da lemo? To shi yasa. Man gida.
Man gyaɗa za a ɗan sirka da ruwa.
Ƙwarai da gaske, ruwan da ake wanka da shi ana sa man gida. To ka gani ko?
Har dibino ma.
Ana ba abun da ba a masa. Kuma wannan ba an hana. Kar ka yi, ka sai da abu yadda yake. Kun manta hadisin Muslim da manzo Allah ya zo kasuwa ya da mai sasu sai da gari. Ce masa yayi ka bar shi mana ka sai da shi wannan bushe shi wannan danye. Kowanne yanzu ka faɗi ne kawai, wato ruwa ya zo ya ji kan ma kaya, kai asara mana, kai asara mana. Mai zuwa saye shi zai asara? Qala Malikun, Malik ya ce wa tafsiru qawli Rasulillahi fi ma Nura, fassaran zancen manzo Allah iya abunda Allah ya gwada mana na fahimta, amma Allah shine masani, haka ya kamata a yi. La yabi' ba'dukum ala ba'd ba'd ala bai'i ba'd, kada ɗayan ku ya haushi da ke wani ya bari he wannan ya kare. Billintana kuma ga customer yana ciniki cikin shago wani fa sai ga yana wato ya bar can din ya dawo gunka, wannan din ya zauna haka, in ya ga dama ma ya mutu, in ya ga dama ma shagon ma ya kare ko sai an jima an tashi sai da shagon sai a kira ka zo ka siya. Sannu ba da ma za ka yi ba kai. To ka yi ƙoƙari sosai. Annahu innama nuhiya innama naha an yasuma ar-rajulu ala sawmi akhihi, tayi ne kan tayin wani ba a so.
Amma wa ya hana ka siya ka gama wani ya sai abin da ka siya? Amma ka taya ba a gama ba, kai ma ka zo ka ɗora wani naka a kai, ka gwada masa za ka masa ƙari, ka gwada masa akwai shayi, akwai madara. Wannan bai halatta ba. Idza rakana al-ba'i'u ala sa'imi, sai fa in mai sayen fa kaga hankalinsa ya kama kaya, yana ƙoƙarin fidda kuɗi, ko ana ma kirge za a biya, sai ka zo ka ce nawa ka sai kayan na, ni ina bukatan shi, nawa ka saya, ko nawa ka saya zan yi gari. Ba ana yi yanzu ko ba yi? Waja'ala yashtaridu wazna zahabi, an zo an maganan kuɗi yanzu ake yi. Wa yatabarra min al'uyubi wa ma ashbaha zalika. In kayan fa yashtaridu wazna zahabi ne, sharadin wato ma'auni ana zahabi, an zo maganan da kuɗi, sannan kuma kaya ya kuɓuta da dukkan abin da zai zama laifi, shine ta karkata din. Mimma yu'rafu bihi anna al-bai'a qad arada mubaya'ata sa'imi, duk abin da zai yiwu a gane mai sayen nan fa ya so kayan nan, ya karkata zuwa biya, to a lokacin ne aka hana, kar ka shiga. Fa hadha alladhi naha anhu, wannan shine abin da manzo Allah ya hana shi, Allah shine masani. Qala malikun wala basa bisawmi bisilati, babu laifi ayi tai farashin kaya to qafu lil bai'i, wanda an zo an tsaishe shi don sayarwa. Fa yasumu biha ghairu wahidi, wannan ya zo ya tai, wannan ya tai, wannan ka ba laifi ba ne. Na'am, wannan ba laifi ba ne. Qala walau taraka an-nasu sawma, da mutane ba sa tayi, ba a yin farashi. Inda awwal man yasumu biha, a farkon wanda sai a ce duk wanda ya fara zuwa shikenan a bai mai, wato ko baya buƙata kar wani kuma zuwa. A shari'a ba ta sanya wannan ba. Ai mutum zai zo ya fara sayen abu, daga baya bayyana gare shi ma wannan kayan ma ba zai saya ba, ko to sai a ce to daga yayi haka kar kuma wani ya shigo.
Za a iya cewa an taya kaza.
Na?
Za a iya cewa an taya kaza.
Kamar ya?
An taya abu shi bai sallamar ba. Wani mutum ya zo, wani ya zo akhar. Idza ja'a al-akhar yamkin an taqul wani ya zo ya
In ka kirkira fa.
To shi ne wannan.
Oh. Na? Ina, ya mana, akwai wanda ya zo yanzu ga abin da ya saya, to nan kuma abin da aka yi tsoro shine najish. Ta najis din tana nan ai. Zai zo ya ɗura farashin kayan sama da kaya, kai kuma ka san kaya. Ya misali kayan da aka sayar da shi 10,000, ba yau kake wannan harkar ba, 10,000 ne bai canza ba. Sai wani ya zo ya saya 20,000, kana zuwa ka ce wani ya taya 20,000, tsayawa za ka yi? Daga ce Allah ba da kasuwa. Ko? Wato lafazin cewa za ka iya cewa wani ya taya, ka kula da masu taya wannan, akwai annajishai. In su ne to sun ɗora ka kan tsini kenan.
Dama matsala akwai mai mugunta, akwai kuma mai
Ai shine annajish din shine mugunta. Zuga tsurawa abu kaya farashin da bai kai ba. Wannan shine tanaji. Shine wannan abin nan a interview na Jami'a Islamiyya kenan. Da nace kulliyatul hadis zan yi, suka ce min to menene sharadin hadisi sahihi? Wannan baituka na baikuniya guda biyu. Ko? To sai ce menene aka nufi da annajish? Khalas. Mal muradu bi qawli sallallahu alaihi wasallam wala tanajashu. At-tanajush shine ka ɗauki kuɗi ka zuba wa kaya, alhali kai dama za a sayar maya ba za ka sai shaka ba don ka san bai kai ba. Ka kama nan ka tafi abunka, sai ya ce ma albarka, shi kuma wawa. Ko? Bai sani ba to. To kaga dole in kasuwa su dinga masu kai kayan nan su dinga la'akari da masu zuwa a ce musu wani ya taya. Ka fahimta? Shi yasa wasu ma ba sa yarda da haka. Kana zuwa ka ce ka saya. Ko ba haka ba, bai ma sauƙi ba? Ka saya. Ni ga abun da nake nema a kayana. Kaga in ya gamsu, kafin wancan ya zo, wancan da ya zo ya sama kuɗi, ya kama hanyar ya tafi ina yake. A gidaje ana yin haka. Filaye ana yin haka.
Haka ya bai ka sani ba kai mugunta ya maka. Sai ka kuma kana nan kana nan ka buɗe bakinka. Wani ya zo ka ce ai an taya kaza, to sannu yi zama da kayanka. Shi yasa sai ga an daɗe sai ka ce wallahi a tayan da addu'a gidan nan wallahi ya gagara sayuwa. Wanne ya cuce ka? Ka saya dai. Kaya ne ya saya. Nawa ka saya? Ni ina bukatan abu kaza a kayana. Ka fitar ka wancan ne. Ka san wanda ya zo an na ji shine ko kuma na gaske ne? To. Sai ya ce faƙala walau taraka an-nasu sawma inda awwal man yasumu biha ukhizat bi shibhi al-batil, ai za a dinga ɗaukan kayan mutane da shibhi al-batil, wato arha za a dinga ɗaukan shi saboda ba ta yi min ath-thamani na kuɗi. Wa dakhala ala al-ba'a fi sil'ihim al-makruha ko al-makruhu, al-makruhu zai shiga cikin wato dila na kaya da aka kawo, wato duk abin da ake sayarwa kenan abun ki zai zo ya shiga ciki, wato in ba a ta farashi ba a tayawa. Walam yazal al-amru indana ala hadha, mu kan nan garin mu ba mu gushe ba haka muka an kawo kaya farashi ake sa masa, ko kuma wasu su taya in bai musu wasu tafi wasu su saya. Ah, sau nawa mutum zai za a sa ma farashin kaya da safe da yamma ya karya ya sayar, sai ce wallahi faɗuwa ya daga baya, da baka faɗi ba dama, dama baka hau ba ma. قال مالك أن حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله نهى عن النجش. Gani ko annabi ya hana annajish. Ma ma'ana annajish? An yu'tiyahu bi sil'atihi akthara min thamaniha, akthara min thamani sila. Walaysa fi nafsika, kai mai wannan farashin mai wannan tayin baya cikin ranka ishtira'uha, kai da kanka ma ba za ka biya shi haka ba. Fa ya qata di bika ghayruka, sai wasu kuma su zo su yi ta koyi wannan shi mai kayan sai ce da zuwa zuga can wani ya zo ya taya shi haka na hana shi, to bismillah ka nemo shi ya zo ya biya. Shi yasa wani an zo za a yi shiniki sai ce to ka ga musu kuɗi a hannu, mu fa muna wato ba irin na jiya ba ne, saboda an san akwai masu zuwa ba su da kuɗi su bata kasuwa. To ba to sai dai akwai wani abu shi kuma gyara kawai za ka yi. Kaya ne wani ya sa ka sai da shi, sai ya baka farashi. Da ya baka farashi sai ka ce masa to ni in na samu wanda zai saye shi, na sai kayan ka bashi, gyaran da za ka yi kawai, na sai gidan nan bashi miliyan 10, in ya yarda ya sayar ma shi bashi, ka kuma ka nemo masu saya, in sun zo sun saya miliyan 11, miliyan 12, ka ɗauki miliyan 10nsa ka bashi kayan shi, ka samu miliyan 2, sai kuma ka gaya mai ka saya bashi. Ba zai yiwu haka kawai ka shiru a farashin da ya bayar ka ɗora wani abu bayan baka ce mai ka saya ba, ai ba kayanka ba ne. Ina fatan mun fahimta ko? Sai ka ce masa ni fa na saya bashi kuma kasawa zan, wato gaskiya da gaskiya. Zai hana ne? Irin rabonka ne ba zai ce to ba damuwa, dan da Allah ya baka ka sayar ka kawo min ni kan miliyan 10 kawai nake nema kayana, shikenan magana ya gane.
Zai ta kasawa har ta shekara zai nemo kuɗi a wani guri ba sai ya sayar da wani.
A'a. A'a, ba wai zai shi mai kaya kan shi haka zai buɗe bakin zai dinga kallon shi ba ya akwai limitation da yake son kudinsa ba. In bai samu ba ba sai ya fi da shi ya ce to an da shi nikin nan ya gagaran kawo wani ba. Haka kake nufi ina?
Ina nufin ya ce bashi. Ya zama nashi.
Ya zama nashi.
Ya zama nashi.
Ya zama nashi.
In kasuwa ya gagara ya tsaya a miliyan 8 zai nemo wani kuɗin a wani.
In kasuwa ya gagara, ya an zo an saya miliyan 8 ko? Haka aka saya miliyan 8 gunshi, ya ga miliyan 10 bai fita ba, ko ba haka ba? Sai ya sallami wanda ya kawo miliyan 8. Sai ya je samu mai kaya. Ka fahimta? Ya ce masa to wane ka sa farashin ka miliyan 10. Amma ya gagare ni in samu wanda zai saye shi ma miliyan 10 bille ni na samu wani ai dama abun zahiri suka yi shi. Haka ne ba wani boye-boye. Shin za ka iya ragewa a farashinka ka sauka domin na buga na buga na gagara samu? In za ka sai da shi miliyan 8 ni na haƙura. Ka fahimta? Wato abun da nake son ƙarin ni na haƙura da shi yanzu kai ka samu tunda da abun da kake so ma bai ka samu ba kai samu miliyan 8 ɗin daga baya in ka gara akwai abun da ka gara ma za ka bani ba da sharadi ba. Wannan ya halatta.
Ina fatan mun fahimta. In kuma ya samu, ai ba kullum ba ne ake cin wannan riba. Zaka sayo kayan da kuɗin naka wata ran ka faɗi. Billantana kuwa don an fasa. Da fatan kun gane. Zaka je wato shi yasa aka ce attajirul amin as-saduq. Ko sai abun ya zama da gaskiya da gaskiya. In ba gaskiya akwai dungu ciki, to za su samu matsala. Ka koma ka ce masa baka samu ba. In ya samu shi ta ɓangaren sai kawo ya sayar. Ko ba haka ba? In bai samu ba ya ga zai rage. Ko ba haka ba? Sannan kuma ya ɗauko wanda zai sayan ku yi magana da shi, don saboda zai iya cewa bai samu ba alhali ya samu. Sai ya samu ta ɓangaren kan miliyan 2, ta ɓangaren mai saya miliyan 2. Ban ga laifin mutumin da zai sayi kaya ya tana neman wanda yake da asalin kayan ba, ba laifi. Kai waye ne dillali, kai matsayin me kake? Sai dai in kai ma dama harkar ka ce, sana'ar ka ce, kana saya, kaga kai ma mai saye ne kenan. Allah sa mun gane.
Maganar dillanci, an ba da wannan kaya ana son kaza.
Arama ya je gida ma.
An ba da wannan kaya ana son kaza, farashinsa kaza ne. Su dillalai su nemo mai siya, kawai buƙatar mai kaya ce wannan farashin.
Wato asalin abun ba a son dillalcin nan. Ka bashi kongila. Ka bashi aiki. Abun da yake akwai a musulunci, ga kayana, in ka samu wanda ya saye shi miliyan 10, ni kuma zan baka 500,000. Ka fahimta? To wannan ka sa shi aiki ne, zaka biya shi, ijara ce. Amma in ka bashi kaya, ka je duk yadda ka saida, ba farashin muayyani, ka zo ni kuma zan baka abu muayyani, wannan ba halatta ba. Baka bashi kaya na haka kaya muayyani ba, farashi muayyani ba, amma biyan muayyan.
Idan aka samu farashi sama da miliyan 10 kuma shi ma cikin kuɗin ka ne.
Ban fahimta ba.
Yawwa, kamar yadda kace an ba da kaya farashinsa miliyan 10. Zan baka kaza. To sai aka samu ɗauri akan miliyan 10.
Shi kan ba ya ce yana son miliyan 10 ba? Ka je ka sayar masa kayansa miliyan 10, ka zo ya biya ka. Ba ka da wani dalilin ko da za ka je ka ɗora mai kuɗi a kai. Allah sa kun gane.
In ka ɗora an cuce.
Ai ba ka da wannan dalilin. Asali fa shi fa bai baka ka je ka saya ba, ba sayar ma fa ya ba fa. Talla fa ya baka fa. Tallan ƙarago fa aka baka. Ka je ka yawon ka gama ka zo sallame ka, me ya haɗa ka da ɗora mai farashi akan kayansa? Na? Waye? Kana ga yana da sauƙi? Shi bai san kayansa ba ne? Ai dukkan mu nan kowa yana akwai abin da yake sayarwa ai.
Wannan yana nufin mutum yana zuwa ya ce na sayi wannan miliyan 10, ko kuma 10 aka ce.
Yana yiwuwa ne? In yana yiwuwa, bismillah. Ai shi misali, Alhaji yana da kayan sayarwa a shagonsa. Ya san farashin yadin nan, ko bai sani ba? To wane ya je, mu iya yadda muka misali, ai ya sani iya bai wuce wannan wurin. Shi mahaukaci ne mai kayan kake zamani? Kai ka fi shi wayo ko? Zai ɗauka ce to, kaga wannan yadin in ka sai da shi a naira 4,000, to ka zo ni zan sallame ka, zan baka kaya. Ka fahimta? Ka tashi kana yawo kana saidawa. Wa zai saye shi 6,000? Wa zai saye shi 5,000? Ya san farashin kayan shi, ko ba gane ba? In kuma ka sai da shi sama da fa yadda ya ce ma, ba da shawararsa ba, ka yi ha'inci, ka yaudari mai sai da mai sayarwa duka, don saboda ka ɓata mai farashin kayansa. Ka cuci kuma wancan. Abunda muka karanta a baya, Muhammadu bin Munkadir kenan yayi da yaron shagonsa. Cewa kai ɗan kasuwa ya zama mai gaskiya, mai amana. Ko ba haka ba? Allah sa mun gane, ba iyawa za a yi ba, amma dai haka yake kan doron shari'a.
Akwai wasu dillalan da aka ba su gida a kan miliyan 3.500. Sai wani ya zo har ya kai miliyan 4, ba su sayar masa ba. Ya kawo ɗan uwansa su duba gidan, an iya sayar mai miliyan 4, sai mai gida shi ma ya zo dubawa. Ce, me kuke nema? Ya ce, ni ne mai gidan, na zo dubawa ne, na sa shi a kasuwa bai sayar ba. To ni kuma ni ne mai saya.
Magana ya ƙare, wancan ya fita.
Ya ce, nawa ka saya? Ya ce, miliyan 4. Ya ce, miliyan 3.5 ne.
Na'am, haka ya kamata ya yi.
Ya karɓa. Dillalai suka kai shi kotu.
Kotun uwarwa kuma? Kotu sai su ce mai kayansa ne? Kayansu ne kotu?
Wai sun sha wahala sun tallata.
La ilaha illallah.
Aka ta
Dan Allah, tallata abu wahala ne? Lokacin da aka yi alkawari za a biya ka kuɗi, ka je ka tallata, shine wahalan da za ka yi. Kayanka ne? Wai in tambaye ku mana.
Tun da muka fara Kitabul Buyu, ina kuka samu babin dillanci? Ɗaura ƙarya gindi ne wannan abu. Dillalai maƙaryata ne, ba su da wani abun da suke zaune a ƙarƙashin sa a shari'anci, babu shi. Sifsir su ne safasir ne, hana su ake yi. Mun kira Kitabul Buyu, yanzu muna dab da wato ƙara Kitabul Buyu ne, amma ba mu ji labarin shi ba. Kuma duk duniyar musulunci babu littafin da ya magana bayanin kasuwa sama da wannan littafin, tun da Allah ya musulunci har yau.
Akwai kamfanoni da dama yanzu sun fara cire dillalai a cikin.
A kasu fara. Ai dama dillalan fa ba su ci gaba fa. Mutane suka ba su kaga da dillali da dan union, ko ba haka ba? Shigowa suka yi cikin harkoki, suka yi kane kane har suka zama abun tsoro. An constitution ka akwai maganar dillali kake zamani? Ai ka san constitution kai. Akwai shi ne? Akwai dillali a cikin constitution? Agent ne akwai shi? Wani barista ne ya zo sai fili a gona. To, da ya sai fili muka yi ciniki, ya ce mun ciniki mun ni da kai. Duk yadda ka sa in ya mun ni in saya. In bai min ba in kama ni nan tafi. Dillali da percentage a kai ka kotu. Wanda ya kai ka kotu farko abin da za ta tambaye shi a wani babi ne a cikin constitution. A wani barin layi ne. Babu shi. Ya ce min babu shi a constitution. Babu shi kuma shari'a. Son rai ne kawai aka gina har ya zama abun tsoro. Yanzu in baka yi ba ma tashi hankali. Duk kotun da ka kai aka kama shari'a akan percentage na ciniki, sai kotu ta shari'a ta yi winning case, to an ganka baka san constitution ba ne, shi yasa za a haɗa baki da wasu a cuce ka. Amma in ka san me kake yi, ba wanda ya sai shiga cikin wannan harka. Shirki kasuwanci abubuwa guda biyar ne su suke gina kasuwa: mai saye da mai sayarwa, kayan saya, kuɗi da taradi, ba wani na shida. Ku girga su: mai saya, mai sayarwa, kaya, kuɗi, yarjejeniya. Yarjejeniya, na saya na sayar ma, agreement. Ko a boko ma ko a business ko? To shi kenan, ku ci gaba da ganin su kuna ba su kuɗi ko.
Lallai malam, inda suka makale, ka kai kayan da Kano, ba san kowa ba. Kayan kamfani masu baka farashi ba daidai ba. Shi kuma yana zaune zai je ya nemo maka inda farashi mai kyau, amma za ka biya shi naira 2,000 kowane kilo ko naira 1. Haƙƙinsa na neman inda farashi
Yawwa, wannan wata magana ce daban. In kun fahimce shi.
Tabbas wannan.
Wata magana ce daban.
Kamar ijara ne, ya zama kamar
Za mu karanta shi yanzu yanzu nan. Inda yake halatta shi, ai wannan sunan, ai in an ɗora mai sunan dillali ma an ha'ince shi ne.
Ijara.
Shi wannan talla aka bashi, aiki aka bashi. Farashin ka yake sayarwa ko farashin sa? A farashin ka da ka bashi kake sayar da kayan ko farashin ka kake sayarwa?
Ba ni kan ban da farashi ba, samu da gari yake ciki ba, shi ɗan gari ne.
A Alhaji Umaru, ban yarda da wannan ba. Abin da yasa nace ban yarda ba, ka ɗauki gyaɗa daga nan za ka yi ta Kano.
Ina zaune a nan na tura masa Kano.
Ka san nawa ka saya ai?
Na san nawa na saya.
Haka ne? To, kafin ka sayan nan ka ji labarin abin da kamfanin suke ɗauka.
Na ji.
Madalla.
Shi kuma yana gari.
Madalla.
Ya ji wani kamfani ya ƙara. Yana zazzagayawa.
Madalla. Kaga tunda yana zazzagayawa yana nemo ma inda farashi mai kyau yake. Ko ba haka ba? Aiki yake yi. Aikin da yake yin nan kai ka sa shi. Kuma kayan nan ba nasa ba ne. Ba kuɗinsa kuma hannunka. Shi zai je ya yi aiki yadda za a ɗauko farashi a kawo ka sai dama ko a sai dama kaya da farashinka ba da farashinsa ba. Haka ne? Amma in ka dubi magana da Malam Ismail ya faɗa yanzu, an ba fa bashi farashin ma fa.
Ba shi farashi.
Aka bashi farashin miliyan 3.500. Ya ƙi saidawa a miliyan 3 da miliyan 4 ma ya ƙi saidawa. Haka ne? Yawwa, ban jin wancan abun haka yake faruwa. In kuma ya faru haka fa, ku zuba min shi layin nan ne kawai. Don ba dole ba ne don muna abu ya zama cikin do, sai dai in ya dace da shari'a. Allah sa mun gane. Tayyib.
Yanzu misali na san in ya je Aka sayar a farashinsa, amma duk inda aka sayar a farashinsa da ya bayar, ya ba da farashi yana da ₦2 ko yana da ₦1. Wannan
Ba shi da matsala wannan. Aiki yayi, za mu karanta yanzu yanzu za mu karanta shi. Mafhum? Wani ya tambaye ni, ma'aikacin kamfani ne. Kamfanin su suka ɗauke shi yana musu aiki. Babban aikinsa shine nemo musu farashi. To, farashin da suke saya, suna sayan materials kamar misali akan kowane ton ko kilo suna sayan shi a kuɗi mu'ayyan kamar Musa 10,000 haka suke saya. Shi kuma sai ya tafi sai ya je nemo wani kamfani da ake sayar shi din ne exactly material din shi ne, amma wannan kamfani ka san wani akwai bambancin farashi a kamfani. Wannan kamfanin suna sayar da shi 6,000 ko 7,000, amma da suna saya 10,000. Kun gane? To yanzu shin zai iya shi ya saya a 7,000 ya sayar musu a 10,000?
Shi da kansa, shi da aka ba shi aiki.
Eh, ko a kansa ake.
Can sun ba shi aiki suna biyan sa.
Eh, akan hakan ba ya nemi hakan. To ku ba shi amsa. A'a.
Aiki aka ba shi, bayan an ba shi aiki ana biyan sa, kuma zai je siyo kan su ya sayar musu.
Su kuma da suna saya 10,000, ya je ya sai nemo na dubu a goma ma suna gode wa Allah.
Report ya kamata ya ba su.
Ya ce musu to fa ni fa na samu sauƙi na 7,000 ma. To ya ina saya 7,000 bakwai din za ku ɓara min albashi?
Yawa shi ne.
Koya ko kuma in bari mu ci gaba da saya na 10,000 10,000? Abin da ya kamata ya yi, ya nemo kuɗi, ba haramun ba ne. Ya nemo kuɗi sai ya saya, ko kamfanin su bashi bashi, bayan kuma ya sani ya yarjejeniya da wayancan, sai su bashi bashin kaya. Idan suka bashi bashi, ko yana da nashi a ciki, ya masa lamuni, ya ɗauki kayan sai ya saida ma kamfaninsa a farashin da suka saba siya, domin su ba su san nan ba, ko ba gane ba. Shi ya sayo yanzu, shi ya samo mai arhan, ya sayar musu a miliyan ko 10,000 da suka saba siya, don su ba sa ganin canji yanzu. Dama 10,000 suke siya, kuma 10,000 kuma suka siya yanzu ma. Shi kuma shi aka masa wancan alfarmar na ya shigo ya samo, yanzu an sayar mai ne, albabin saya ne, don akwai shirikin bashi ya halatta musulunci. Wannan shine fassararsa, Allahu ta'ala alam. In mun samu wanda ya mana gyara, karɓa za mu ya guje.
Duk da dai suma kamfanin ba sa siya a hannu, suna son wani receipt wanda aka yi na wancan wani kamfani mai sai da irin wannan abu.
Eh, wato sai su rubuta masa da invoice.
Invoice nasu.
To in mun samu wani ci gaba kan ƙari, ni dai haka na bashi fatawa, ban san menene hakikan, Allahu a'lam. Zai iya ta in ya tashi wala karɓa za.
Masu sai da kaya ba farashi wanda suke ɗaukan highest bidder.
Ban ji ba.
Masu sai da kaya ba farashi su suna ɗaukan highest bidder ne wanda farashin shi yafi yawa. Ga kayan nan za a sayar, amma suna jira wannan su zo 200, wannan 250, wannan to yana jira sai ya samu highest bidder wanda ya ba da farashi. Ƙwaƙwalwa.
Sannan sai sayar kayan nawaye ne?
Nashi ko kamfani ko suna haka ko.
Ah, to kayan sa ne wannan. Wannan yana da dama ya ajiye shi, ajiye kayan shi sai ya ji wanda ya fi haɗin ya sayo. Ko ba haka ba? Yana da kuma dama ya mutane rangwame. Almuhim rangwamen ya fi albarka akan ya bari sai ya je highest din. Ya rangwame ya sayar ya fi albarka. Babu jami'ul buyu'i, duk babin da kaji an zo jami'u an zo gargarewa ne. حدثني يا عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رجلا ذكر لرسول الله أنه يخدع في البيوع. Wani mutum ya zo ya samu manzo Allah ya ka gani ya Rasulullah, ni kullum cuta ta fi a kasuwa, kullum sai an cuce ni. Wato kaman wayewa san akwai takaicewa wajen wayewa cikin harkar rayuwa. Faqala Rasulullahi idza bayata faqul la khilabata. In ka zo, duk wanda ya zo zai sai kayanka, ka fara samun sharadi, ka ce to kar ka yaudare ni, kar ka zambace ni, la khilaba, kar ka yaudare ni, kar ka mai cuce ni, kar ka ha'ince ni, ka dinga faɗan haka. Fa kana rajulu, sai mutumin ya ɗauki wannan darasin, Idza baya yaqulu la khilabata. To wane ba yaudar, kar ka cuce ni fa. In kuma shi ya tabbatar bayan ka ce mai kar ka cuce ni, ya cuce ka, shi ya sani. Wancan da ke zamanin akwai annuri. Eh mana, yanzu ka faɗa mana. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يقول: إذا جئت أرضا يوفون المكيال والميزان فأدل المقام بها. In ka je gari ka samu ana ɗabbaga shari'a na kilo da mudu da awu, to ko ka je da niyan cirani ne, ka koma can, ka ƙaura ka koma can. Na'am, akwai albarka za ta faru a wurin kenan. In ka je gari ka samu su kuma tauye mudu suka shahara da shi, to ko ka je cirani ne, ka kwana biyu ka tafi, kar ka zauna wannan garin. Saboda mene? Saboda masifa za ta iya faruwa. Ka san mu har yanzu Najeriya muna neman me yasa muka yi haka cikin haka ko? Wato mu ba mu gane ba ma me yasa muke cikin yanayin da muke ciki har yanzu. Ko me muka yi har yanzu ba mu sani ba. Wato ba ku sani ba ko? Na ina fa Jordan fa, naga an turo a wata takarda list na mutane waɗanda an kama su da hannu dumu-dumu wajen fawahish na qaumul Lut a cikin ƙananan hukumomin ƙasar nan. Ƙasar nan ta Adamawa, ba wai Najeriya ba. Sunaye har da wanda na sani ciki. Wayannan ƙa'imar, me aka cewa ƙa'ima ne ta sunayen, list na wannan mutanen, dukkansu an kama su da hannu dumu-dumu wajen fahisha ta qaumul Lut. Fahisha ta qaumul Lut, luwat suke yi, maza ne, da ƙasar nan ake yi. Haka ne? Wani mutum babba yake gaya wani mutum babba, ɗayan yake ban labari, ya ce shi abin da yasa yake kyamatan wani, kuma wancan ɗin ya san shi farin sani, ya ce wallahi babban abin da yasa kyamatan shi luwaɗi yake. Kwanan nan wani ya gaya, in ka ga wani mutum a garin nan, shi san da ya kuka da ya samu wannan labarin, ustazi ne, sallah ba ta tsallake shi, in ka gan shi ka ga addini. Sai ya fara jin raɗe-raɗin yana wannan fahishar, ya ce ƙarya ne, in dai wani zai wannan to ba wanda zai rage kuma. Yana zaune, ce min wata rana sai wani ya kira shi da waya, sai ya ɗauka, sai ya ce masa, ya kira shi da sunan shi kuma, ya ce daga Kano ne, shi kuma yana nan garin. Ce na kira ka ne saboda na ga akwai alaƙa tsakaninka da wane, ya kira sunan shi. Inda na gane, ranan kaza ya kira ka ya ce ma ka tura mishi kuɗi 80,000. Ina jin ku kuna hira, ka ce network ya hana ka. Don tabbas ya ce min kuma shi zai tura mai. Abin da ya gaya masa, mahaifinsa yana kwance asibiti, emergency, ya taimaka mishi da 80,000. Sai ya ce masa wallahi 80,000 ɗin nan advance nawa ne, kuma ga abun da muka yi da shi. 200,000 muka yi da shi, ya bani advance 80,000. Kuɗin da ya nema kenan, ƙarya yake yi, ba mahaifinsa ba ne ba shi da lafiya. Ya nemi kuɗin baka ba shi ba, ya samu a wata hanya ya bani. Yanzu bai ƙara samun 120,000 ɗina ba, kuma mun riga mun yi. A Kano ya tafi je, ba daga garin, a garin nan yake. Ya ce kuma in ka ci musu da wannan layin kake yin WhatsApp, kan ya ce masa ema ya turo ma videos. Akwai wata hujja ta rage? Ya ce ka gaya mishi ko ya bani sauran canji na, ko kuma in ɓata rayuwar shi da iyalinsa kaf, domin zan yaɗa shi a social media. Daga ƙarshe wancan ya ce min ya kira wancan mutumin, wane, gashi gashi gashi, Abun da ya ce ƙarya yake. Ƙarya yake, to ba dama. Fit zamani na sakafa ce ai. Sai ga videos ɗinsa. Ya kuma ce ma ƙarya ne. Zai sake faɗa? Sai ce wallahi shaidan ne ya rinjaye shi. Ya shaidan ne. Ya ce to, ka ƙarasa masa kuɗinsa. In ba haka ba, alwashin da ya yi, asirinka a rufe a duniya, ka kuma tuban ma Allah a kan wannan abun da ka aikata shi. Wallahi ka kunyata musulunci, ka ci amanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗauko sunnarsa da kai, ka ajiye gemu, ka sa wandonka a ɗage, kana zuwa masallaci da aswaki kullum, wannan ka ci amanan manzon Allah. Ya masa nasiha, ya masa nasiha. Wai yaron yana cewa daga baya yana ce masa, wai ya kira shi yana masa godiya. Shi wanda aka yi fahisha da shi ne fa. Eh, an biya shi, yana masa godiya. Sai ne ya kira ne ya ce, anya malam, ni ma ban shiga ba kuwa. Ni da zan yi sulhu tsakanin wayannan mutanen har ana min godiya, wato na yi taimaka kenan. Ya ce min to shi fa yanzu lamarin mutane ya riga ya bashi tsoro. An gama. Yanzu mu da muke cikin wannan yanayi a ƙasar nan, ire-ire wayannan ka iya ƙirga su? Kwanan nan na ji Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya yana cewa an kira shi a Bauchi. Ko kun ji wannan? Na? Ba haka ba ne ko? Wancan ƙarya yake? To Allah ya tsare. Ai mun fi sha'awan kar a yi. Mun fi son kar a yi ne. Ba wai son muke mu dinga ba da labaran ba ne. Na?
Ba da labarin matalata.
Tallata abun ne. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu. Wato abun da yasa na faɗi wannan, kada mutane mu ruɗu muna ganin har yanzu abun da muke cin karo da shi na rayuwa ba mu yi dalilinsa ba. Kar muke ganin har yanzu da me yasa ake mana haka. Wannan tambayar da nake so a goge ta. Mun san abun da muke yi, mun san kuma abun da ake mana. Aljaza'u ne min jinsil amal. Amma asabakum fa ma kasabat aydikum. Mu roƙi Allah mu tuba mu dawo hanya. Allah zai gyara mana shi ka a shirye yake subhanahu wataala. Kar ka tsaya a garin. Me yasa ya ce kar ka tsaya a garin? Saboda ai kun tuna hadisin Ummu Salama ko da ta tambayi manzo Allah, anuhlaku wa minna salihuna, ko anahliku, a wani lafazin da bina lil majhul, anuhliku ko anahliku. Anuhlaku, shin za a halaka mu ne akwai nagartattu cikin mu? Sai annabi ce a za a halaka ku idan wato al-khubuth, su wayannan mutanen da ba su da tsarki, ɓata gari, in sun yi yawa cikin ku, to za a hada da mutanen kirkin da zaune gari da ɓata garin, duk hukunci ɗaya za a ba ku. Haka ne? Anu lakum min qala na'am idza kathura al-khubuth. Idan ɓata gari suka yi yawa, to na kirkin ba sa tsira. Wato kamar da Bahaushe yake cewa ciki abin nan ɗanye, a ba wa kai da yake ba nake sun fada. Da Fulatanci yana cewa kecci kecci ngulan nder jorɗi, kecci ngulan nder jorɗi. Ka ɗauki ciyawa ɗanye, sai ka sa shi tsakiya, sai ka kawo busasshe, sai ka haɗa dami ɗaya, sai ka kesta masa wuta. Ɗanyen zai tabbata, ai in shi kaɗai ne ka sa masa wuta ba zai ci ba. Yanzu me dalilin cin sa wuta? Na'am, busasshen ya fi shi yawa, shi ne ya ƙone shi shi kam. To saboda haka idan mutane ko da akwai nagartattu cikin ku, idan fa bushe sunan sun yi yawa cikin ku fa, in an tashi ƙone su fa har da ku. To yanzu shi yasa ake hadda mu ake yi ƙonewar. Ba wanda baya ji yanayin nan da ake ciki. Ko baka ji shi ta ɓangaren abinci, ai ka ji shi ta man fetur ko? Ko ba za ka ji ba? To. Haka zalika, wato Fudail bin Iyad yana cewa baksul mikyali wal mizani sawadul wajhi gadan fil qiyamati. Yace duk mutumin da gan shi ran tashin kiyama da baki kirin ran tashin kiyama, to aikinsa a duniya shine tauye mudu.
Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhum kenan. Awful kayla wala takunu min al-mukhsirin wa zinu bil qisas al-mustaqim wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum. Allah ya hana wannan abu ana yi. Za a sa cikin mudu a kifa wani abu ciki don ya ɗauke wani gurbi da kaya zai shiga. A ƙauye ana yin wannan mudu, ana yin wannan abu, ba laifi ba ne, suna yin kayan su. Saboda haka ruwan sama ba zai wadace ku ba. Fama nakhatha qaumun al-mikhyala wal mizana illa muni'u al-qatra min as-sama'i walaula al-baha'im lam yumdaru. Idan ana wannan ba za ku samu ruwan sama ba. Sai abu ya fara fidda kai ya janye ruwa. Kuna kallon ruwa yana ya wani gefe naku kuma yana lalacewa. Ko kuma sai yayi kyau sai a turo ruwa ya zo ya narkar da shi kaf ya ɗauke shi ya rube. Wannan duk hanyoyin da Allah yake kama mutane ne, amma har yanzu ba mu wa'azantu ba. Wa haddathani an Malik, Yahya an Malik annahu sami'a Muhammad ibn al-Munkadir, an ji Muhammad ibn al-Munkadir yana cewa ahabba Allahu abdan samhan in ba'a wa samhan in ibta'a wa samhan idza in qada wa samhan in iqtada. Abu huɗu aka hada nan. To hadisi ne da Ibn al-Munkadir ya kawo shi amma da lafazin wato munqati ko maqtu'i ko, amma asalin sa hadisi ne muttasil na Abu Dawud. Ya Allah, in ji annabi, Allah ka yi rahama ko ka so bawan da ya zama in zai saya yana da rangwame, sadda zai saya da rangwame, sadda zai sayar da rangwame, sadda zai kai ko ƙara da rangwame, sadda zai nemi a biya shi haƙƙinsa da rangwame, rangwantawa yake. Kun manta mutumin da ya je da bai da aikin alkhairi ko ɗaya, sai in banda yana rangwanta mutane ya shiga aljanna ta dalilinsa. Maliku ya ce fir rajul yashtari al-ibila, ya mutumin da ya sayi raƙuma ko ƙananan dabbobi ko bazza kaya ko arraƙiƙa bayi, aw shay'an min al-urud, ko kuma kadarori ya saye su a tare taro guda. Innahu la yakunu jizafu fi shay'in mimma yu'addu gadan, mimma yu'addu alayda, inda zai da auna shi mun a sa musu kilo, to bai halatta a sai da su a tara su haka kawai ba auna ba zuwa sai, bai halatta ba, saboda akwai yaudara ciki. Ka zo ka tara riɗi a nan cikin masallacin nan, sai ka sayar min shi akan ton 30, in saya a ton 30, an zo an girga an samu ton 10 ne fa, ko ba gane ba? A dai auna dai, yawwa, a dai yi kilo dai. In an yi kilo wannan zai fi damu wannan. Wanda ya ce to bai halatta a yi abu, duk abin zai karɓi a auna shi bai halatta sai da shi a tare ba. Maliku ya ce yu'ti rajulu sil'a yabi'uha lahu. To ga wannan matsalar da muka ce za mu zo kanta. Mutumin da ya bawa wani kaya ya bashi farashi, faqad qawwama sahibuhu bi qimatin, kuma ya riga ya auna kayansa ya sa masa qima. Faqala, sai ya ce wa mai sayarwa, in bi'ta ha bi hadha thamani, ga farashin kayana, in ka sayar min shi haka, allazi amartuka bihi, ka ji wannan abun da yake ba maganan ka ƙara masa kaya, allazi amartuka bihi, lallazi anta turidu taziduhu alaihi, allazi amartuka bihi, ta zo ko bata zo ba, na baka farashi ba maganan gari, ka sai da min shi yadda na gaya maka. In ka je ka sai da shi sama da yadda ya gaya maka, haka kwai da shi. Tayyib. Yace to falaka dinaru, zan baka dinari, aw shay'un yusammihi lahu, ko duk abin da ya sa masa zai bashi, ya tarada yani alaihi, wanda suka yarjejeniya kai. Fa in lam yabi'ha fa laysa laka, fa in kuma baka saida ba, mayar min da kana, baka da komai. Haka ake yi. Ka bashi talla ya dinga yawo da atamfa a nan dinsa, ya je yawo kowanne ga yadda kuɗinsa. In ya samu ya sayar to ya samu, in bai samu ba ya hakura. Kai ma mai shago baka wuce haka ba, ka wuce ka buɗe shagon ka zauna baka sayar ba ka tashi ka tafi ne, ko baka abin da ya sa shi ya yawo bai da shago ne, kai ma baka kayan akai ka sayar ai, ko ba haka ba jama'a? Saboda haka in ya sayar yana da ladan wahalan da yayi, in bai sayar ba kai ma mai shago ma baka wuce haka ba. Tayyib, kar ya ce ai na yi ni ina yawo. Eh, in baka sayar ba yau, ai gobe ka sayar ko? To wato ba mujarrad yawon san ba ne zai sa biya shi sayarwar. Na'am. In kuma ya fita yanzu ne sai da shi duka, kaga bai wahala ba, ya samu kuɗi kuma ba jarinsa ba ne. Shi wanda ya tara kuɗin ya san irin wahalan da ya sa samu wannan kuɗi. Haka kawai kai sai ka zo don kayi ni kana yawo, ni na yawo nawa na yi. In damfara ma sun damfare ka, in fashi sun tare ka a hanya, ka kwana tasha, ka kwana kan titi. Haka ne ko ba haka ba? Kan ka tara wannan kuɗin da ka sayo kaya yanzu ka bashi, shi kuma shikenan sai ya ce yan yini ɗaya tunda ya yi ne yana wahala sai ka sallame shi, bai da komai.
Maliku ya ce wa min zalika ay yaqula rajulu lirrajuli, ga wani kuma zai kawo abu biyu ne, wannan ya halatta, wannan bai halatta ba. Wani ya ce wa wani, in gadarta ala gulami aw al-abiqi, ina da bawa na ya gudu, in ka kamo min shi zan baka naira kaza. Raƙumi na ya bata, ya guje magarke, in ka samo min shi ka gane shi ka dawo da shi zan biya ka kaza. To shi ma ya halatta. Mislu zalika. Fa hadha min babil ju'li, wannan sunansa contract ne, ba dillanci ba ne, contract ne wannan. Wa laysa min babil ijara, ba babin ijara ba ne. Walau kana min babil ijara lam yasluh, inda ijara ce haka ba za yi ba. Qala Malikun fa amma ar-rajulu yu'ti sila, amma mutumin da ya ba da kaya, fa yuqalu lahu, sai a ce masa bi'ha, shi wanda ya karɓa a ce masa ka je ka saida, walaka kaza wa kaza fi kulli dinarin li shay'in yusammihi. In ka saida shi a kowanne ko ba farashi, ba farashi tsayayye, amma nasa kuma tsayayye, shine kawai shari'a bata yadda ba. Rashin sanya tsayayye a naka farashin, nasa ladan kuma tsayayye, wato kamar an sa majhuli, aka gabatar da majhuli akan ma'ruf. Shari'a ta ce a haka kan ba za ta yadda ba. Fa inna dhalika la yasluhu, haka kan bai halatta ba. Li'annahu, domin shi, kullama naqasa dinarun, in wannan kuɗin duk wanda ya tawaya ciki, min thamani sil'ati, a kaya, naqasa min haqqil ladhi samma lahu, abun da ya sa masa zai bashi, shi kuma tawaya yake yi. Saboda haka akwai gharar a ciki, ba yadda ba. Fa hadha ghararun la yujra kam ja'ala lahu, nawa ya sanya masa zan biya shi nan, to ba san shi ba. Sa masa cewa in ya tauye ni ma zan tauye naka, in ya ƙaru zan ƙara, bai da tsayayyen abu fa kenan da za a bashi. Allah sa mun gane. Wa da sani Malik an Ibn Shihab annahu sa'ala 'an ar-rajul, sa'alahu 'an ar-rajuli yatakara ad-dabbata. Mutumin da ya karbo hayan dabba, ka karbo mashin na haya, sai ka zo ka ba soja. Ina ma ladan? Wallahi ko bi akthara mimma takaraha bihi, ka karɓi haya, wato hayan mashin, aka ce ka kawo duk yini ka kawo 2,000, shikenan ka kuma ka je ka ba wani, ka ce to kawo min 3,000, sai ka je kwanta abunka, ya halatta. Ko ba gane ba? Eh, ka karbo hayan mashin a 2,000 yini, balan za ka yi. Sai wani ya zo ya ce to za ka kawo min 3,000 a yini? Ce zan kawo. Shikenan, to ba shi ya je ya buga, ya kawo 3,000, ka karɓi 1,000, ka je ka ba wa masu mashin naira 2,000, don ba ta haɗin kowa ba ciki, hasili ma ka amfane shi ne. To in ya je buga ta ba na ya biya na shi wanda ya karɓa na asali. Ai su wancan ba san wannan sojan hayan ba, ko ba gane ba? Sun san shi ne? Yarjejeniya mai kai da shi, in sun tare shi ya ce bai san su ba, kan bai da gaskiya.
Amma kai yarjejeniyar ka da soja, shi soja ya san zai buga ba zai biya ba.
Na?
Yarjejeniyar ka tsakanin kai da soja, shi soja ba zai biya ka ba.
Ya rage naka daga shi, amma dai masu kaya kai suka sani, kai kuma ka je ka karasa da shi ko? Yawwa, in ya gudu da shi kan ba za ka kama wanda aka yi agreement da shi. Allahu alam. Za mu shiga alqirab, za mu koma hanyar banki kenan.